De Jong zai tashi daga Barca, De Jong zai tashi daga Barca. Wannan labari shine yau ya karaɗe kafafen sadarwa na zamani da kuma manya-manyan jaridu da ke duniya, wanda suka hada da Mundo Deportivo da Sports da ke ƙasar Spaniya. Shin da gaske ne De Jong zai tashi daga Barcelona? Majiyoyi da dama sun sanar da cewa De Jong tabbas na shirin tashi daga Barcelona, kuma abu mai wahala ne a ce dan wasan bai tashi daga wannan ƙungiya ta Barcelona ba. To menene zafi? Menene dalilin da yasa har wannan ake zancen cewa zai tashi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona? Magoya bayan Barcelona, ku sani cewa labarin nan ba zata ne ga jarumin ɗan wasan ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato Frenkie de Jong. Labarin ya zo a wani na hali na bazata gare mu, amma me yasa alamun labarin yake gasgata jita-jitar da ake yayatawa? Yawan rahotanni da suka fito game da batun wani abu ne da ke iya tabbatar da yadda lamarin ke shirin tabbatuwa. Ga jerin rahotannin da suka zo a wannan rana wanda yake tabbatar da tafiyar De Jong. Rahoto na ɗaya shine ya ce Barcelona ka iya siyar da Frenkie de Jong a matsayin babban ɗan wasa da zai tashi da zarar an amshi tayi mai nauyi. Ƙungiyar ta birnin Catalan dole ne ta siyar kafin Yuni na 30, in ji jaridar Relevo. Rahoto na biyu ya ce FC Barcelona ta yanke hukuncin cewar Ronald Araujo ba na siyarwa ba ne, amma idan aka samu tayi mai kyau na Jules Kounde ko kuma Frenkie de Jong, za ta iya sa da tafiyar su a ƙarshen kakar wasan nan, in ji jaridar Mundo Deportivo da kuma FF Follow. Rahoto na uku ya ce Frenkie de Jong ya ba da umarnin a siyar da shi, inda ita kanta ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona ba ta ganin hakan a matsayin wani abu mara kyau, in ji dai jaridar Relevo. Rahoto na huɗu ya tabbatar da cewa De Jong na iya tashi, inda rahoton ya ce Frenkie de Jong yana da daraja a kasuwar cinikayya, bugu da ƙari yana ɗaya daga cikin 'yan wasa masu ɗaukar albashi da yawa saboda hauhawan albashinsa a bisa yarjejeniyar baya. A wannan kakar ya fi kowa ɗaukan albashi, inda yake ɗaukan wajen euro miliyan 24.8. Wannan ka iya zama tasgaro a zaman shi a Barcelona, in ji dai jaridar ta Relevo. Wani rahoto kuma na biyar ya tabbatar da cewa ɓangaren wasanni na Barcelona yana maraba da siyar da Frenkie de Jong, abu ne da yake a buɗe kuma babu boye-boye, in ji jaridar Relevo. Rahoto na shida duk a yau ya ce tashin Frenkie yana ƙara ƙarfafa a ƙarshen kakar da muke ciki. Barca na shakka akan ƙoƙarin ɗan wasan akan yadda suka saye shi. Bugu da ƙari, albashin ɗan wasan ɗan ƙasar Netherlands shi ma abu ne mai saka shakku a zaman shi a Barca, in ji jaridar Relevo ta hannun Alex Pintanel. Rahoto na bakwai ya ƙara tabbatar da tafiyar De Jong, inda ya ce zaman Frenkie de Jong a FC Barcelona yana cikin halin la'ila ha'ula'i fiye da koyaushe, yana ƙara kusantar tashi daga ƙungiyar. Barca za ta iya sauraron tayi mai nauyi idan ya shigo, in ji jaridar Relevo. Rahoto na guda takwas kenan da yake zuwa ya ƙara tabbatar da cewa Relevo ta amince kuma ta sanar da cewar Frenkie de Jong ya amince da tashi daga FC Barcelona a kakar wasa mai karewa. Sai rahoto na tara da ya ƙara tabbatar da cewa albashin Frenkie de Jong a kakar wasa ta bana shine dubu miliyan 24.8. Yana daga cikin manya-manyan masu samun kuɗi a Barcelona, tabbas zai iya tashi saboda yawan kuɗin da yake ɗauka. Gaskiya rahotannin sayar da Frenkie de Jong na ƙara wa masoya Barcelona samun wani abu a cikin ransu mara daɗi. Amma har yanzu ni a gani na ɗan wasan ya fi son rayuwa a Barca a shekaru masu zuwa. Ban san ba ko akwai wani dalili na wannan jitar-jitar da ake ta saki a kan De Jong, amma abun mamaki shine yadda har aka rawaito ƙungiyar na shirin sauraron tayi. Na san tabbas muna wani kadami da muke na san samun kuɗi kimanin euro miliyan 80 ko 100. Kuɗi ne maɗuɗai, kuma tabbas samun su tare da cire albashinsa abu ne mai matuƙar kyau ga ƙungiyar, amma kuma Frenkie de Jong fa ake magana. Anya kuwa za mu zuba ido mu gani. Gaskiya dan Barcelona na ƙwarai ba zai so tashin dan wasan ba, kuma dan wasan na tabbata shi kanshi yana so ya zauna a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. A gani da Frenkie de Jong ana so a tashe shi ne kawai saboda na farko ba dan Spain bane, na biyu kuma ana so a tashi Frenkie de Jong ne saboda yana da yawan albashi, sannan kuma ana so a tashi Frenkie de Jong ne duba da yadda ƙungiyar take cikin halin la ilaha ula'i, ana buƙatar kuɗi da za a yi balancing ɗin duka bashishikan da ake bin Barcelona domin.
A dawo 1 to 1, wato siyan ɗan wasa ɗaya sannan da siyan da ɗan wasa guda ɗaya. Har yau Barcelona ba ta da wannan ƙarfin saboda dokar cinikayya ta 'yan wasa, wato financial fair play da suke fuskanta. Idan har ba a siyan da ɗan wasa mai matuƙar kyau ba da kuɗi, tabbas Barca ba ta iya dawowa 1 is to 1 ba, wato ka sai da ɗan wasa ɗaya ka sai ɗan wasa guda ɗaya. Saboda haka yanzu haka da soma sanar da wannan abu, tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta yi caraf ta shigo cikin cinikin. Ta ce a shirye take domin ta ba da kuɗi kimanin euro miliyan 100 domin ɗaukan Frenkie de Jong idan har aka amince za a siyan mata. Sannan daga baya-bayan nan kun san cewa Manchester United ta daɗe tana zawarcin ɗan wasan. Na gode, jaruman Barcelona, mu huta lafiya.